To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda "Ina ruwanka da inda nake?" To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ina airport, gida zan koma yanzu haka ina cikin flight. Ni ma na yi booking, gobe za mu taho. And thanks for the visit. Ka yi haƙuri da rashin kyautawa da na maka. Temper na ne ya hau da yawa. Ni kaina I don't know what I'm going through. Amma insha Allah zan yi ta addu'a. Safe flight, sai mun haɗu. Jikin Hisham ne ya yi sanyi, yana jin kamar wani abu mai kama da tausayin Imran yana tsirga masa. Amma Ammar fa. Ya riƙe kai, Allah ya kiyaye samuwar tashin hankali a zuri'arsu. Gefe ɗaya Imran da sauri ya isa ɗakin Shahida. A gaban dressing mirror ya tarar da ita. Sai tsara kwalliya take tamkar za ta shiga gasar sarauniyar kyau. Sai dai maimakon ya ga kyan muninta ya gani, saboda wasu ƙasusuwa da suka bayyana a fuskarta. Ya dai daure don tilasta sakar mata murmushi, "Kin yi kyau," ya furta a hankali. Wanda da Shahida ta tsaya ta kalle shi sosai, za ta furcin iya bakinsa ne bai kai zuciyarsa ba. Amma ina, idanunta ya rufe. Wani farin ciki ya baibaye ta. Har bata san sanda ta taso da azama ta rungume shi ba. Hawayen farin ciki na zirara a fuskarta. Na gode, Habibi. Tausayinta ne ya kama shi. Ya dan bubbuga bayanta, "It's okay. Ki shirya maza, za mu bi jirgin safe gobe. Dada is dead." Cikin tsananin farin cikin zuwa Najeriya ya bayyana a fuskar ta baro-baro ta ce, "Okay, Habibi." Ya tsaya cak yana kallon ta, ganin ko kaɗan mutuwar Dadan bata girgiza ta ba. Sai kawai ya girgiza kai ya juya zai fita. Jiya da sauri ta ce, "Me zan dafa maka?" Ransa a ɓace ce, "Nothing." Jikinta ne ya sanyi kuma ganin yadda ya yi bai wani ɗokin son kasancewa da ita ba, balle ya tunanin ba ta haƙƙinta. Ta taɓe baki a zuciyarta ta ce, "Mu je dai Najeriya, ai matsalata ta kusa zuwa ƙarshe, sai ka zo kana bi na. Wallahi sai na mayar da kai abin kwatance." Mijin kafin ta ce ma ba ta ce ba. Ta tuge hular gashin da ta sa ta cilla a kan gado. Ƙarfe 9 na safiyar Asabar aka sada Dada da makwancinta. Ɗaruruwan mutane ne suka halarci jana'izar baiwar Allah Dada. Kuma kowa ya zo faɗan alherin ta yake, musamman mai gidanta Modibo, da shi ma yana nan tsoho mai ran ƙarfi. ‘Ya'yanta su Lamiɗo da su Alhaji Baba ba ƙaramin girgiza su ma suka yi da mutuwar ba. Hakanan jikoki da ‘ya'yan jikoki su Shattu. Tabbas Dada ta yi tsawon rai, ta kuma tara zuri'a mai amfani. Sai dai fatan saduwa da rahmar Jalla. Ta mutu daren Juma'a, an kuma binne ta Asabar. Allah ya gafarta wa iyayenmu. Duk inda Shattu ta yi idanun mutane ne a kanta. Ganin yadda ta yi wani irin kyau ta kuma ciko ko'ina mulmul da ita. Ta ko'ina idan ka ganta ba za ka ba ta shekaru 17.5 ba. Sai dai ka lula ta 20 saboda cikar da ta yi. Sakaram dama tuni ta yaye su, ba kuma a taho da su ba, suna can gidan Alhaji Baban da yake a nan Liman Katagum ɗin. Ƙarfe 8 jirgin su ya sauka a airport ɗin. Mutanen Turkey an bayyana a Najeriya bayan tsawon shekara 1.5. Kasancewar ba su samu jirgi ba, hakan ya sa dole gidan Dada suka nufa da niyyar gobe su yi asubanci su nufi garin Bauchi by flight. Da murna Anty Amarya ta tare su kamar ta goya su. Shi dai Imran sassan mamma ya tafi da sauri ba tare da ya tsaya rawar jiki wajen antin ba. Takaici ya kama ta, sai dai bata nuna ba. Burinta ya ci abincin da ta riga ta baɗe shi da sirtaccen maganin da Shuwa ta kawo mata. Yana knocking Basira da Yasira da suke aiki a falo suka kalli juna. Suna tunanin buɗewa. Ƙara knocking ɗin da suka ji an ƙara yi ne ya sa su cewa waye, ya amsa da buɗe. Jin muryarsa ya sa su buɗe ido. Da sauri Basira ta buɗe. Ya shiga cikin takunsa na ginshira. Idanunsa zuba a kansu. Yana amsa sannu da zuwan da suke masa. Sai da ya zauna sannan ya ce musu, "Ku nutsu, tambaya zan muku, kuna ji na?"
Gaba ɗaya suka nutsu suka durƙushe idanunsu a ƙasa. Tambayar ku zan yi, da gaske Shattu ta yi aure? Da sauri suka zare ido suna kallon juna. Gashi ba daman su yi masa ƙarya. Hakan ya sa suka sunkuyar da kai. Ya buga tebul ɗin da ƙarfi ya ce, ba kwa jina ne malamai? Basira ce ta ɗago idanunta da kansa ta ce, ita ya aure. Yasira ta zuba mata ido da sauri kafin ta mayar da kallonta akan Imran da ya rintse idonsa gam yana furta ocean. Yana buga hannunsa a tebul. Sai kuma ya miƙe hannunsa sanye cikin aljihu. Ya buɗe ainihin ɗakin Shattu fes da shi. Ga wani ƙamshi da ya kama shi na ainihin turaren da take amfani da shi. Idanunsa ya sauke akan wangame mai pink ɗin twins suna babies. Zuciyarsa na dukan tara-tara ya ƙarasa gurin pic ɗin. Cikin takaici yake shafa hoton kishi ya cika zuciyarsa fal. Ya shiga tunanin da tuni zuri'arsa ce wannan ɗin. Jiya ya hajjiri na neman kaɗa shi. Hakan ya sa ya kwanta flat a saman gadon Shattu. Tunaninta ya dinga bijiro masa a yanayin da ba zai fasalta ba. Da sauri ya dinga jin istighfari tunawa da ya a yanzu Shattun matar wani ce. Jikinsa a sanye ya bar bedroom ɗin nata bayan ya ji a yanzu ba abin da yake buƙata irin yara. Ko da ya fito Anty Amarya ba yadda bata yi da shi bai tsaya ya ci abinci amma ya girgiza kai. Alhamdulillah, na gode. Ya yi furucin yana ficewa da sauri. Motar Mamma ya hau ya bar gidan. Takaici ya cika zuciyar Anty Amarya da Shahida da suke jin tamkar su saka kuka. Ƙarfe 9 daidai suka isa garin Katagum. Gidan a cike yake danƙan, dan ido gaba ɗaya ya koma kan Shahida. Kowa mamakin ramarta yake yi. Wai dan ma aka hijabi ta sako har ƙafa. Lokacin Mamma da Shattu ba su iso ba. Suna gidan su Mamma. Hajiya Mama ce kawai ta taho. Amma har su Hafsa da Nana suna can gidan ba su taho ba. Haka nan Hisham da Ammar. Dalilin hakan bayan ya gaida jama'ar da suke damƙar a gidan, ya fice da sauri, burinsa ya ga Mamma. Ita kuwa Shahida, Hajiya Mama da farin ciki ta tare ta, ta sa aka kawo mata kayan breakfast. Direban Alhaji Baban yana fakin Imran ya fito. Cikin takunsa na ginshira, kayan sun amshe shi sun masa kyau sosai. Baƙin yad ne a jikinsa. Ɗinkinsa na kullum, gajeriyar riga da gajeren hannu. Wannan karan dai an yi abin arziki, ya saka hula a kansa. Kuma hular ta amshe su sosai. Sai ƙamshin turare yake yi. Ya daɗe yana knocking kafin Shattu da take kicin ta yi saurin fitowa kanta ko ɗan kwali babu. Gashinta gaba ɗaya ya zuba har gadon bayanta. Doguwar riga ce a jikinta mai jikin roba da ta bi ta kwanta a jikinta ta kuma lafe ta fidda duk surar jikinta. Fitowar Hisham da Ammar ce ya sa ta jin wata matsananciyar kunya. Ta yi saurin buɗe ƙofar kafin ta juya ta shige kicin. Ya danno kai cikin falon, haɗe da ƙamshin turarensa da ya baibaye falon. Wani shak da bugawar zuciya ne ya samu Shattu a lokaci guda. Hakanan Imran da Ammar da yake gefe. Da sauri ta juya ta shiga kicin ba tare da ta yi masa second look ba. Ko a kicin ɗin ma tsayawa ta yi hannayenta dafe da ƙirjinta. Tana sauraron yadda bugawar zuciyarta ke ƙaruwa. Idanunta na sake hango mata fuskar Ammar da ya sake ƙawata ta da kyakkyawan saje. Ya yi fresh sosai, alamar naira ta zauna masa. Wani danshi ta ji a saman fuskarta, da hakan ya sa ta saka hannayenta ta ji ko menene. Mamaki ya kama ta da ta ji wai ashe hawaye ne yake zuba daga idaniyarta. Hawayen da za ta kira na takaicin ganinsa. Ba ta so ganinsa ba a lokacin da komai ya ƙure. Mutumin da take kwana take tashi da shi. Zuciyarta kullum ba ta fasa tunano shi. In dai za ta yi sallah sai ta roƙi Ubangiji ya zare mata san shi daga zuciyarta. Amma abin al'ajabi kullum soyayyar nan ninkuwa take. Musamman idan tana ganin Akram da yake tsananin kama da shi. Idan ta ce ba ta son Imran ta yi wa kanta ƙarya. Shi ne first love ɗinta kuma shi ta so ta yi rayuwar aure na dindindin. Rayuwar da babu tasgaro a cikinta. Sai dai tuni ƙaddara ta riga fata. A yanzu kam ba za ta taɓa iya kallon idon Ammar ta ce ba ta son sa ba. Ko ba za ta iya aurensa ba, ya riga ya yi mata halaccin da bai kamata ta bar shi a cikin kowane hali ba. Sai kuma ta tuna da jan kunnenta da Hisham ya yi akan ko da Imran ya zo ta gaya masa ta yi aure. ‘Ya'yan ba nasa ba ne. Haka ma ya roƙi Mamma. Hakan ya sa ta saki murmushi a zuciyarta ta ce, za a buga drama. Domin a jikinta ta ji kallon da Imran yake jifanta da shi. Ta shafa kanta da forehead Taibabo.
Idanunta kan ƙirjinta da hips ɗinta da suka cika fam a cikin rigarta. Wata kunya ta kama ta. Ta san dole ko ba so duk namijin da ya ganta a wannan shiga ya baibaye ta da kallo, wanda ba zai kasance na komai ba sai na zallar sha'awa. A hankali ta ce, "Astaghfirullah." Don kuwa saran ta san ba muharramanta ba ne. Hisham ne kawai muharraminta. Bata yi aune ba ta fara jiyo ƙauri. Da sauri ta kai dubanta ga naman da take tafasawa. Za ta yi shawarma. Tuni ta waro ido ganin naman yana shirin ƙonewa, saboda tunanin da ya aure ta na ba gaira babu dalili. Tunda dai bata san da wacce Imran ya zo ba. Duk da Uncle Hisham ya fara bata labari. Mamma da take shirya inji kallonta, ta jiyo sallamarsa a bakin ƙofa. Sak tai tana amsa sallamar cikin wata irin faɗuwar gaba da ita kanta bata san ta mecece ba. Ganin shi a gabanta ya sa zuciyarta ta karye. Ƙwalla ta dabaibaye idanuwanta. Tsawon shekara 1.5 sai yanzu ya tuna da gida. Ta lumshe idanuwanta tana kallon sa ido cikin ido. Ƙwalla ta shiga gangaro mata. Da azama Akram ya shiga share mata cikin salon maganar su ta gwaranci yake faɗin, "Sorry mamma." Ya kuma rungume ta yana fasa kuka shi ma. Sosai memory ɗin da ya dawo mata yadda Imran ɗinta yake mata a duk lokacin da ya ganta a damuwa. Jikinsa kamar an zare laka. Haka ya shiga takowa inda take. Idanuwansa akan Akram da tun bayan ganinsa yake jin wata faɗuwar gaba. A gabanta ya durƙushe ya kama duk hannayenta. Ya damtse su kamar yadda yake yi a lokutan baya. Idan ya yi mata laifi, ya rasa yadda zai yi ya nemi afuwa. Shiru ta yi idanuwansa cikin nata. Kafin ta zare hannunta cikin dakiya mai ƙarfin hali ta ce, "Maraba lale da mutanen Turkey, dirar yaushe kuma?" Ƙoƙari ya yi sosai wajen mayar da dukkan damuwarsa. Ya saki murmushin ƙarfin hali kafin ya ce, "Jiya muka iso muna Abuja, ya haƙurin Dada?" Mamma take da kai kafin ta ce, "Kun kyauta. Dada kuma an zo sa'i, sai dai Allah ya gafarta mata. Ya sa can kuma ta fi mata nan. Ina hakimar take? Allah ya ji ƙanta ya ba mu haƙurin rashin ta." Ya amsa mata yana bagarar da wancan tambayar. Ba don ya rasa amsar ta ba, sai don ba ita bace a gabansa. Mamma ta bi shi da kallo tana kallon yadda yake kallon yaran. Tambaya ce fal a bakinsa, amma ya rasa ta yadda zai fara. Hakan ya sa ta ce, "Akram, ku gaida uncle ɗinku." Yaran suka zuba masa ido kafin su fara gaurancinsu. Yana murmushi yake amsawa zuciyarsa fadda mamakin yadda Akram ɗin ya ɗauko zahirin kamanninsa. "Mamma, yaran wane ne?" Na Shattu. Direct ta bashi amsa tana mamakin tambayar tasa. Wato da gaskiyar Hisham da ya ce bai san an yi haihuwar ba. Idan ko haka ne, waye ya turo wannan message ɗin? Akwai alamar tambaya akan haka. Sai dai ba yanzu za ta yi masa ba sai nan gaba. Ta miƙe ta fice daga ɗakin ba tare da ta sake waiwayarsa ba. Shi kuwa Flat ya kwanta akan bed zuciyarsa cike da tunanin duka da dama. Musamman Shattu yau da ya gani ta zama hamshakiyar mace. Ta ko'ina ta amsa sunanta mai kyau. Mamma na shiga kicin ta ga Shattu na aikin abincinta. Duk da ta kammala tana juye su a warmers. Ga Iki a gefenta da take ta kukan noodles za ta ci. Mamma ta ja Ikin tana rarrashi kafin ta kalli Shattu ta ce, "Ko kaɗan kada ki bashi fuska, ba ruwanki da shi. Tunda dai kin ga an riga an saka ranar ku da Ammar, ba na son wani abu ya sa a fasa. Ammar ne abin a tausaya yanzu. Tunda shi ba shi da mata, shi kuwa ya rasa ki, yana da inda zai je ya ji sanyi. Yara kuma alamu sun nuna bai san da su ba. Da haka har da ki nuna masa nasa ne. Ni da kaina idan ya tunkare ni da zancen ki zan sanar da shi Ammar zan bawa ki. Ko ma na riga na bashi. Ki kula sosai, bana son zubar da aji." Shattu ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "To mamma." "Yawa ki kiyaye. Dan yanzu haka ya zata kina da aure kamar yadda Hisham ya sanar masa. Sai dai a yau idan na dawo a gaban Hajiya Mama zan sanar da shi yaransa ne. Aure kuma baki da shi, sai dai Ammar zaki aura. Kin ji me na gaya miki?" Shattu ta ɗaga kai kawai a zuciyarta ta ce, "Duk zancen ku kuke, ba ni bace a gabansa." A gurguje ta yi wankanta ta ɗauko set ɗin mayukanta. Ta fara matsattsaka a fatar ta da take walainiya kamar ta tarwaɗa. Ko foda bata saka ba kasancewar gidan mutuwa za su je. Ta zura ta trouser ɗinta da half gown. Sannan ta kawo after dress bugun Larabawan Oman ta saka sea blue sai touches ɗin maroon. Da haka ta yane kanta da mayafi maroon. Sosai ta yi kyau kamar kasuri ka gudu. Musamman da ta saka medical glass ɗinta fari tas da shi da zagayen baƙi.
Sai ta fito zam kamar ba Bahaushiya ba. Duk da ba wata kwalliya ta fesa ba illa lip gloss da ta goga a leɓenta. Takalmi flat ne a ƙafarta, amma yanayin yadda take tafiya sai ka zata heel shoe ne. Taku take gaba ɗaya ƙugunta da sassan jikinta na rausaya kamar ganyen bishiya. Yadda ya kafa mata ido har bai san sanda ya kurɓi ya ƙware shi ba. Hakan ya sa duk gurin suka kai duba ga yadda yake kallo. Mamma ta bai baki sai kawai ta ci gaba da shan shayin. Ita kuwa Shattu tana ƙarasowa ta haɗe. Shi ya sai ya gama kamar hararsa take. Ganin yadda suka zuba masa ido sai abin ya bashi kunya. Da sauri ya mayar da idonsa kan teacup ɗin da yake hannunsa. Amma ƙasa-ƙasa kallon fresh fingers ɗin Shattu yake yi da suka sha zanen lalle. Tunda yake bai taɓa yadda lalle abin kwalliya ba ne sai yau da ya gani a hannun Shattu. Tamkar ya sa hannu ya damƙo su ya yi ta shafar su. Gaba ɗaya ya ji zaman cin abincin ya gundure shi. Da sauri ya miƙe ya kai hannu zai zari tissue, kamar haɗin baki ita ma Shattu ta kai hannu za ta ɗauka. Hannayensu suka haɗe just like magnet. Wani yar Shattu ta ji a jikinta, ta yi saurin ɗauke nata hannun tana kallon sa. "Sorry," ya ce, wanda muryarsa bata fito ba, illa labban bakinsa da suka motsa. Shattu ta ɗauke idon tana sakin wata ajiyar zuciya. Yana juya baya ya ji Akram ya ce, "Mamma, Uncle, waye wannan?" Ya faɗa cikin gwarar Hausarsa. Da sauri Mamma ta ce, "Go and ask him." Cikin takaicin wai bai san ‘'ya'yansa ba. Yaron yana zuwa ya ɗine shi yana cewa, "Uncle wa?" Imran da sauri ya rungume shi yana kallon cikin eyes ɗin yaron. Irin nasa sak ba bambanci. Har zai wuce sai wani tunani ya shige shi, da sauri ya koma dining area ɗin. Idanunsa cikin na Mamma ya ce, "Mamma, idan dai har Shatu ta yi aure, to da ciki na ta yi aure. Saboda wannan yaron da ni ya yi kama. Don haka aurenta bai halatta ba, ina da damar maka shi a kotu ya sakar min matata." Gaba ɗaya gurin suka zuba masa ido. Hafsa da Nana dariya ta so kubuce musu, sai dai suka gimtse kawai. Yayin da Ammar gabansa ya shiga dukan uku uku. Ya ji ganinsa na neman ɗaukewa. Tashin hankalinsa ɗaya, kada dai a ce Imran kome ya zo ya yi da Shattu. Tabbas kuwa da zuciyarsa ta buga. Da kuma ya sanya hakan a mizani na rashin halacci. Matuƙar iyayensa za su sake yadda da auren Imran da Shattu. Shi kuma ya tashi a tutar babu. Da ba a yi masa adalci ba. Mamma ta bai baki ta yi a fusace ce, "Sai ka ɗaura himma." Ta miƙe ma ta bar tebul ɗin gaba ɗaya tana ƙoƙarin yakice ɓacin ran da ya taso mata na abubuwan da duk suka faru a lokacin baya. Imran kuwa wucewa ya da Akram a kafaɗarsa, zuciyarsa fes da samun mafita. Don ko ba a yi NDA ba ya tabbatar wannan ɗan nasa ne. Ko makaho ya shafa zai yadda da haka. A ranar su Hajja suka zo gaisuwa bisa tilastawar Kawu Sa'idu. Har da Zainab aka tau. Lokacin da su Mamma suka zo suka tarar da su, zuciyarsu gaba ɗaya sai da ta kusan bugawa da suka ga yadda Shattu da twins ɗinta suka koma. Yara kamar ɗiyoyin Larabawa jajir da su. Ga su ma baƙa su duk kwantacciya a kansu. Ga shi jikinsu dumimi a murje gwanin sha'awa. Idanun kowa a kansu yake don ma Mamma tana tofe su da addu'o'i kafin su shiga taro. Gaba ɗayansu da ƙyar suke amsa gaisuwar Shattu. Ita kuwa ba abin da ya dame ta. Bayan ta gaishe su miƙewa ta yi ta fice daga sashen gaba ɗaya. Tana mamakin yadda Shahida ta koma kamar mai cutar ƙanjamau. A gefe can daga tsakar gida suka zauna ita da Hafsa da Nana. Sai suka zamo tamkar wasu fitilu masu haskawa. Suna zaune ne sai Imran suka shigo. Idanunsu suka faɗa cikin na Shattu, ta yi saurin ɗauke nata. Ta mayar kan nasu Akram da suka miƙe da gudu. Suka nufe su direct Akram wajen babansa ya nufa. Ita kuwa Ikram wajen Uncle Ammar ta nufa. Har sun wuce yaron ya ce, "Uncle, Jana am cucut a wajen Mimi na." Imran ya ce, "Okay, bari na kai ka." Har gurin su ya ƙarasa da shi, yaron ya miƙa mata hannu. "Mimi na treat." Harara ta zabga masa da ce, "Ka sauka daga gurinsa ko sai na make ka, ka san shi ne?" Da sauri Imran ya watsa mata idanu yana kallon ɗan ƙaramin bakinta. Da ya ji tamkar ya kai mata sumba a zuciyarsa ya ce, "Sai tsiwar tsiya." Shi kuwa Akram kuka ya sake jin faɗin da Mimin nasa take masa. Cikin zafin rai Imran ya ce mata, "Za ki bashi ko sai na ɓata miki rai? Ni ke cewa kuma bai san ni ba ko? Daga ke har mijin naki ku saurari sammaci. Zan ji dalilin da yasa kika yi aure da cikina a jikinki." Murguɗa masa baki ta har da ɗan guntun tsakinta. Imran ya waro ido kafin ya ce, "Ni ke wa tsaki?" Ta sake zuba masa harara ta ɗauke kai.
A zafafe ya juya da yaran a hannunsa. Ya ma fasa shiga gidan mutuwa sai ya je asibiti an yi DNA test ɗin nan. Idan ko ya tabbatar da yaron nan ɗansa ne, wallahi sai ya ci uban mijinta. Sai kuma ya yi shari'a da wanda ya ɗaura mata aure da cikinsa a jikinta. Tunanin da ya dinga yi kenan yana driving a motar da ya karɓi key ɗinta wajen direban Alhaji Baba. Sun daɗe a asibitin kafin results ya fito. A hakan ma dan ya sakar musu kuɗi ne kuma private hospital ne. Sakamako dai ya nuna yaro nasa ne. Likitan cikin tsokana ya ce, ai ba sai ka yi NDA ba. Kamanninka da yaron kamar ka yi kaki ka zuba. Ya isa a shaida ɗan nan naka ne ko tantama babu. Imran murmushi yana karɓar takardar as evidence. Zuciyarsa a dugunzume da ɓacin ran da wani banza can ya auren masa mata. Ya raya a ransa wallahi sai ya ɗaure shi. Kuma shari'a za su zauna da shi har kotun ƙoli. A zafafe ya koma gidan mutuwar ya tarar su Hajja sun fito za su tafi. A tsaitsaye suka gaisa. Har zai wuce Hajja ta ce cikin ɓacin rai, Imran, idan ka samu lokaci ka zo, ina son ganin ka. In ji dalilin wannan rama ta tashin hankali da Shaida ta yi. To masu saurare, za mu dakata a nan.